Tarurrukan na wayar da kai da horaswa wanda shirin nan na dagewa da noma a yankunan da ƙasa ta soma bushewa da aka fi sani da ACReSAL na jihar Zamfara, haɗin gwiwa da hukumar kula da inganta sha'anin kiwon lafiya wato HESCO suka shirya, na da manufar ƙarfafa ƙungiyoyi daban-daban na karkara da kwamitocin aiwatar da shirin na ƙananan hukumomi akan bunƙasa zaman lafiya, kiyaye muhalli da hanyoyin mu'amalantar canjin yanayi yadda ya kamata. Tarurrukan waɗanda suka gudana a ƙananan hukumomin Bungudu, Gusau da Ƙauran Namoda sun samu halartar sama da mutane 200 waɗanda aka ilmantar akan dubarun bunƙasa zaman lafiya, kare muhalli da fuskantar ƙalubalen canjin yanayi a yankunan su daban-daban. Tarukan sun shaidi gabatar da kasidu daban-daban da suka mai da hankali akan hanyoyin rage tashin hankali da bunƙasa haɗin kai, rage matsalar ƙona dazuzzuka, bunƙasa sarrafa datti da sauran kayayyakin da aka yi amfani da su, da rage haɗarurrukan da yankunan ke fuskanta, musamman matsalolin da ke da alaƙa da canjin yanayi da dai sauransu. Kazalika masana sun wayar da kan mahalarta da suka fito daga ƙananan hukumomin guda uku akan ingantattun hanyoyin noma mai ɗorewa da za su taimaka wajen bunƙasa ƙasa, rage zaizayarta da samar da yabanya mai yawa da kuma inganci, da ma matakan rage raɗaɗin fari, ambaliyar ruwa da rashin daidaituwar yanayi da dai sauransu. Ana sa ran waɗannan tarurruka za su haifar da tasiri mai ɗorewa ga yankunan da aka ilmantar, musamman a ɓangaren ƙarfafa zaman lafiya, kare muhalli da ta'ammuli da canjin yanayi don samun ci gaba mai ma'ana da ɗorewa. Halliru Muhammad Umar,